Mata ina baki labari ga ta zo ta iske tare da Ummi lamun lafiya, muna zaman Ummi Shakira, muna zaman mun lafiya ne da Ummi Shakira, muna rayuwar mu mai daɗi da Ummi Shakira, ba wani gurmi. Kawai matan nan ta yi ƙoƙari ta shigo jikina, Allah bai ba ta sa'a ba. Maman kare tun Abuja ta dinga kira na, nake ba ta haɗin kai ma haɗu. Ina ga miki da yake kaddarori ne, abin kaddarori ne. Kabi ƙawata, ina ga miki da na zo Kano ta kira ni muka haɗu, ta dinga haɗa min koko da giya, muna tare da Ummi lafiya kalau. Ta yi wa wannan boyar Allah Ummi Shakira sharri, ta ce ai Ummi Shakira ta zo ta zage ni wurin ta menene menene ta na babbar yaro. Ina gaya miki, ta zo ta haɗa duk tuggunta da koko da giyanta, ta ga ta raba ni da Ummi Shakira. Kin gane? To ita duk tunanin ta raba ta azamin rabu ni da Ummi Shakira, bata san har yanzu muna tare da Ummi Shakira ba. Haka ta so fa ta haɗa da Ummi Shakira faɗa, Allah ya fita. Tun Abuja fa take bibiya na, maman kare, tun Abuja, tun ina Kebi take posting ɗina, na ki bata haɗin kai. Na zo Abuja ta dinga bibiya na, na ki bata haɗin kai. Daga ƙarshe ta gama muna zaman mu lamun lafiya ni da Ummi, muna rayuwar mu mai daɗi, muna rayuwar mu mai daɗi ni da Ummi Shakira. Ina gaya miki, yar bura uba ta yi tsafe tsafenta da bokan biye biyen malamanta, da ta biye biyen malamanta, ta ga dayya da za ta yi ta raba mu ni da Ummi Shakira dan kutumar ubanta. Wai haɗa wani mata alƙawarin ba zan shirya da Ummi Shakira ba. Kiji, dan kutumar ubanta tare da ta da Ummi Shakira. Akwai in santa Ummi Shakira na sani, muke rayuwar mu Abuja, amma ta haɗa koko da giya, ta haɗa kulle sharri, ta ga ta raba mu, Allah bai ba ta sa'a ba. Ta haɗa koko da giyan ta wata ma Ummi Shakira sharri, wa Ummi Shakira ta ce mata wai bana wanka, ba na sa sutura. Kin ga koko da giyan da ta haɗa dan ta raba da Ummi Shakira? Kai, maman ka dai ta cika 'yar haramun ta, 'yar ƙarya, 'yar abakiya. Ta ce maman kare jahila, ta ce ta haɗa koko da giya fa, ta yi ta da za ta haɗa tugo ta raba da Ummi Shakira, ta kasa. Ta ce Ummi Shakira ta ce mata wai ba da wanka ba na gashi nan. Nace dun ɗaya mu rabu da Ummi Shakira. Ta ce Ummi Shakira ta kawo mata gulma na ni ban wanka kaza kaza. Nace to ai ni dole ne ce ban wanka, to munafikin Allah ne. Nace sutura ma sai dai a ganta a jikina kafin wasu 'yan TikTok su sai wasu sai dai su ga sutura a jikina, a tambaye ni ina na samu, ina na siya kayan, a je a saye. Nace kowa ya sani ya san ina wanka. Ni ko na ɗauki magana, ashe sharri ne. Sai yanzu na gano saboda ta raba ni Ummi Shakira ne ta yi wannan sharri, ta haɗa makirci ko da giya ta Ummi sharri gare ni. Duk da haka na ta.
Kina ji na, Khadija? Haba Khadija ƙawata, ki haƙuri. Ki san me yasa na baki haƙuri? Ashe duk abin da ke faɗa gaskiya ne. Kina ji na? Maman kare jeje na ina zaune ta kira ni a waya, ce min ina ce mata ina dan bare. Ta zo dan bare ta same ni. Kaf dan bare muna zama mutunci da su, tana zuwa cewa dan bare an yi gulmata, ba ƙaunata suke yi ba, in zo mu tafi. Ai ko bi maman kare. Da na bisa a rana ina sai mana kodin huɗu biyar ni da ita, kai har kodin 10 ina siya mu sha. Kin gane? In ita kuma ta siya sai ta ɓoye, ta ce mun ba ta da kuɗi, ta yi abin tausayi, ta dawo kamar wata marainiya tsinanniya. Kin gane? Ke kam ina zaune jeje na, ina zaune jeje na, ina zaune jeje, ita ta ce wai ai waye waye ta zage ni, waye ta zage ni, ashe duk ƙarya ne. Ai kuma muna zuwa sai muka je hotel muka kama Multicam. Da muka kama Multicam, to a tunaninta na yi faɗa da Hafsa. Ba san ni ba uban da ya isa ya raba ni da Hafsa ba sai mutuwa. A'a, sai ta ga Hafsa ta zo, ta ce wallahi Hafsa ta zo, wai na fitan jan karɓo wa Hafsa ruwa, ko take to Hafsa wai na zage ta. Bata san ni kuma duk zaman da nake yi da ita ba dama na ga mutane sun fiye complain akan ta. Duk zaman da nake da ita dama recording nake danna mata. Wai ki san wani sharri ta mun ƙarshe? Wai akwai wani saurayi na da yake zuwa kullum, idan ya zo wai ya ci ni, wai yanzu haka ma ciki ne da ni, wai ta raka ni wurin wani malami an ce ciki ba zai zo ba. Nace wani malami? Ina batun ana iya fama ruwan rubutu, nace.
Mafi yawan mutanen da suke murna, suke jin daɗi, suke ta nuna annashuwansu da farin cikinsu akan abin da ya samu wayannan bayan Allah da videos ɗin suka fita, mutane ne da suke worse than abin da wayancan suke yi. Suna Allah Allah dama su in abu ya fito kawai su ba su da wani abu sai dai zo suna ta walwala suna nuna. Yes, ba muna accepting da cewa irin a dinga cheating ba. Cheating is not good. Abu ne wanda yake taɓa relationship, yake taɓa yadda da kake da shi ma mutum, yana affecting trust ɗinka da kake da shi ma mutum da komai da komai. But amma mu zauna mu duba wannan abin, ana ta hayya haya yanzu har an fara binciko, ana binciko na wannan, a binciko na wancan, a binciko na wancan. Duk mutanen da kuke ta magana kansu ban ga su turmi da taɓarya ba. Yanzu aka ce ka ba da shaidan zina a kansu, baka isa ka ba da shaidan zina a kansu ba. Allah sai ya kama ka a kansu, wallahi tallahi. Allah sai ya muku hisabi tsakanin ku da ku da su. Babu wanda za a ce zuriyan ga abin da aka mashi yana aikata na ba daidai ba da tabbas ɗin irin gashi nan dai iskanci ne wannan su su menene menene. Tsakanin ku da ku da mutanen da kuke yawo da su rungume rungume, yanzu a kamun ana da budurwa a riƙe ta a hannu ai menene menene. Why is their own different? Reason da nasu daban ne shine sun yi kuɗi, kuna masa baƙin ciki. I swear to God shine. If not, inda wani ɗan talaka yanzu yana shashanci ma da system, kana nan a nan kana fama wai so wani sun yi kaza, wani sun fakin wancan, wani sun rungume wancan, wani sun rungume wancan. You guys just want to tarnish their reputation. You guys want to bring them down by fire by force saboda kawai kun ga eh duniya yana yi da su kuma da suna jin daɗin rayuwa. Haba my people, go and rest. Duk wanda ya sirari ya san zai zuba mishi da ruwa. Dan ba ka taɓa ganin people like that, ai ko ba su ma ba sai an bi su.
Ko ba su kula kowa ba, sai an dinga damus da DMs. Kusan wannan tabbas haka yake. Ko ba su ce hi ba, sai an ce musu hello. They are good looking, they have the money, they have the resources, they have the connection, they have everything. So ku daina irin wayannan abubuwan, kun ishe mu, duk kun ishe mu, saboda babu abin trending da kuke ta damun magana ɗaya. Yanzu na wuce na gode ya yi write up, wani na shi ya fita, wani na shi ya fita. Ku yi ta zaman kallon na wasu. Ku je kuma ku fa duniyan nan ne kuka sani, ba ku san akwai hisabi ranar gobe kiyama ba ko? Su gashi Allah ya ba su arziki, sun samu duniya inda suke so, kun sake zuwa kuna ɗan rarrage musu nauyi. A je can kuma ku ba ku samu duniyan ba, can ma ku je ku shiga uku. Eh, na faɗa a samun gas. Dalla ku ƙyale mu dalla. Abun ma is not even making sense. Abun kwata kwata ko tsari babu. Ana jiga-jigan faɗan class da wasu abubuwa da ya kamata ku nan kamar kuna ta kamar menene to? Rubbish.